To kaga ba sai ta suna yaudarar mutane ne. Yanzu duk alaramman da aka gare makarantar ga babu wanda ta musabaka ya haddace Qur'ani. Malam Abdul Aziz ba ta musabaka bane. Eh? Malam Imran ba ta musabaka bace. Ga su Tufailu nan su ba ta musabaka ta ba. Bale su Malam Ibrahim Gitta, ga sunan dai bila masu ɗimbin yawa waɗanda sun haddace. Ga musu abu nan bai taɓa zuwa musabaka ba, gashi nan har yau bai taɓa zuwa musabaka ba, amma gashi nan. Bale mun koma wurin 'yan matanmu na makaranta, suna nan wanda wala duk inda ka ji su ka san a yaya ne, kuma ba musabaka ba ne, ba ta musabaka ba ne, kuma ba wasu kuɗi an ka aza musu son ka haddace. To ka san su malamai ko shi war ka san ai malamai yan rubutun sha yan layu yan karu, dole sai malai ya samu kuɗin kayan miya kan jahilai. Wala shi na ta musabakan nan akwai lashe-lashe, akwai rashe a ta wurin gwamna za a musaba da ƙasa ya bada, a ta wurin ɗan majalisa ya ba su, a ta wurin abin gama ya ba su. To ai su ƴan musabaka duka mi aka ba su? Ya lisa bi mi suka samu? Tambayi Malam Riba. Malam Riba yana gaya ma ya taimaka musabaka har ta ƙasa, har ɗakin Allah ya shiga, amma sai ƴan musabaka lasawa na ɗaya suka yi. To muna fatar malamai Allah ya shirye mu mu duka. Duk abin da an ka azaba annabi ya tsara shi ba, to dole ai magana kai ne. In dai an ci addini na, in an ce zaburawa, yanzu ga nan muna ta zaburar ɗaliban mu suna da Qur'ani, ba ta musabaka ba. Ga sunan, ga Malam Mustafa na gidanmu, ba ta musabaka da ci Qur'ani ba, nan ya sauke kuma na an kai walima sauka ta. Amma yanzu ga shi har ya samu admission daga makarantar Madina, jami'a Madina. Wa ala kulli halin, ku kyautata niyyarku. In kuna da niyya mai kyau, Allah zai taimake ku. Mun ga Allah ya taimake mu. Malam Musa ba da ya ce duniya nan da ya asali na an ka yaye shi. Malam Marwana duk inda ya tai na an ka yaye shi. Duk saura, duk wanda za ku gani da haske nan na hasken nan na makarantar malam da Allah ba shi ya taka ta duk inda ta yi. Ana tariya, ana yaƙi, ana bala'i da mu, mu kuma Allah na haskaka mana ta kowane ɓangare. A ce makaranta ga tana ɗalibai ba ma guda ba su wuriya suna karatu, ba na mata ba. Eh, duk inda ɗan adam zai na a ce muna da gwargwado, sai mu gode ma Allah. Da ku yan baya ku ta tsaye ku bar karatu don musabaka. Mu duk ba ƴan musabaka muke ba. In baka ga ara baka zan dan matabaka. Allah ya shirya mu. Malam ya ce an yakuna hifidhuhu, ya zan tsare shi liwajhi Allah, don Allah kai haddaka tabaraka wa ta'ala. Wa laysa lid-dunya wa dirhamun wa dananirun, baka yi don naira ba, baka yi don dala ba. Wa illa in baka ba, faqad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce akasarul munafiqi ummati qurra'uha. Ka san shi addinin musulunci addinin adalci na. Manzo Allah ya ce mahi yawan mahaddatan Qur'ani na al'ummata, ya ce mahi yawan su munafikai na, munafikan Allah ne. To na rantse da Allah, in ka gamu da alaran majahil maƙiyan Allah, ko shi dan bai hishi munafici ba, kuma suna cikin masu taimaka ma ƙungiyar Izala ka ta zauna lahiya. Wallahi suna ciki. Alaran nawa aka kama da munafici ta waya? Shi bai kai malam ba, kuma so ya kai ya cimma malam ya wuce. Mahi yawan alarammomi ba su kai malamin mai tafsirin ba, amma su kai su yi malamin jin daɗi. Shi da zaka ga sun hana minahikan alarammomin nan, suna sun ka hana ƙungiyar Izala ta zauna lafiya. Wallahi suna da hannu ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi darajar alarmomi, amma kuma ya ce minahikai. Duba, bari in karanta ma larabcin daga ce Malam Musa ya ce muna minahikan Allah. A ni ba ni ce ba, a kasarul munafiki ummati, annabi ya ce mahi yawan minahikan al'ummata qurra'uha, al'ummominta.
To mi za ka cewa? Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad nashi, sannan Albani ya gangaro cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. To mi za ka cewa? Ina sa alaramma da kuka gani, in kun duba ma wasu wasu bala'i a tsakaninsu na hasada na hita hankali, kowa son yake a tura ɗan uwa ne shi shahayi. Allah ya shirye mu duka. Wa an Usman radiyallahu anhu anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala: khairukum man ta'azzama alquran, a'a, man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Annabi ya ce mafificin ku wanda ya nemi ilimin Qur'ani ya karantar. Ya zabu wadan mu da yan wala guji tsoron Allah. Ka duba gani, yaron da a ƙarƙashi na, mace da namiji, ya kai 1000 makarantar da banda wanda a masallacin Juma'a. Ku kuna wurin hira kuna ɓacin uwayenmu a gani saba ki ala ada illa Allah shi bai rama. Yace mutanen mu na hankali ba su da. Yace yaushe mutum kullum Allah ya ce, annabi ya ce, yana tsare da ɗiyanku, kuma ku ce wai ko ga baya gare, ai sai dai ga baya gare ku. Rashin tunani da rashin basira. Wata in ana son a halaka ka, za a tura ka da kiyayya da malami mai karantarwa, walai ka an gama da kai. In kana son ka samu matsala, a da kiyayya da malami da ka karantarwa, wallahi da izinin Allah sai dai ya ga baya gare ka, ba ganin baya gare. Saboda ni yana tare da wani abin da kai ba ka da shi. Sannan Allah bai saki ne ya kama ka, don ƙofar na yaka yawa Allah aiki kaiwa. Mi duba gani, duk ko rantsuwa kai babu kafara, kakka sa matan aure, kakka sa makarantar mutum ranar Juma'a wagga ɗaya mun kai 1000, ko rantsuwa kai ba haka fara. Kuma kullum aikin da aka yi, kaga kullum in ka wani wurin hira ta yana da wurin zama biyar da shiya. Ai wallahi wallahi kaza kaza, aiki ne kenan. Ya za duk shekara sai ga yaya ba, duk shekara lo ya kai lo har baturin ya ɗauke wuta. Allah shi kare mu. Wa ma'anar hadis, ma'ana hadisi, anna afdalal muslimin, mafificin musulmai, wa arfa'ahum, mai su zikiran ga ambato, wa alahum, mai ɗaukaka su, inda Allah, gun Allah, darajatan ga martaba, man ta'allama alqur'ana, wanda ya nemi ilimin Qur'ani, tilawatan, tilawa, wa hifzan, da harda, wa tartilan, da tsarawa daki daki, aw ta'allamahu, ko ya nemi ilmi ne fiqhan, a fiqhu, wa tafsiran, da tafsiri, fa asba, ya zam aliman, malami, bi ma'ani, ya san ma'anoni ne. Sannan faqihan, yana da wahimta, fi akami, cikin hukunci ne, wa allama ghaira, ya karantar da wani ne, ma inda abin da abi abu ne, min al-ulumil Qur'an, na ilmin Qur'ani, ma ilmi ta da sani bi da shi. Wa illa, in ba haka ba, kana al-Qur'anu, Qur'ana zan hujjatan alai, hujja kai ne, kama qala, kama wanda ya ce sallallahu alaihi wasallama: wal Qur'anu hujjatun laka aw alayka. Qur'ani hujja na a gonka ko a kanka. Al-ma'ana, man hafiza al-Qur'ana, wanda ya tsare Qur'ani, thumma allamahu lin-nas, sanda mutane, nala khairiyya, ya samu alkhairi mutlaqa, saki ba qaidi, allati la tudahiha manzilatu dunawiyya. Wallahi duk wanda Allah ya hore mu wannan matsayin, wallahi kai ya kula da matsayin kowa duniya. Ya ga duk malamin da zai tsaya ga ka'idan malamanmu na Ahlus Sunna na asali, wallahi ba wanda zai ma barazana hankalin ka ya tashi, saboda kana da matsayin da wallahi sai ya nemi bai samu. In gwamna na yana shawar malamin da ya tsaya ga Allah, in ɗan majalisa na kai, wallahi akwai babban mai kuɗi ya ce ma malamin sai ce na ka gode ma Allah, ya ce kaga gwargwado dai ga tuyan asiri, don yanzu wa gani ya ce kama yunwa nake, eh na ce ma likita auna ni jini naka, ya ce wallahi ban auna ka, ai an akwai matsala ga lasifika muka yi da su ba ɗalibu. Ya ce ga natsuwa Allah ya ba su, ya ce kuma ga ɗaliban ga birshik, duk inda an kada sai a ce ɗalibin Kano, duk inda an kada a ce kai kan da kai.
Ya ce mu ga cikin wahala muke, kuɗin namu sai dai a can yaƙi biya. Ka duba gani irin baiwar da Allah ya wa malami, ka dawo kana tsuguni kamar ɗan kolo, ka tsuguna nan, ka tsuguna nan, dole sun tsayawa ga Allah na. Ka tsaya ga Allah, Allah na tsaya mai. Kun kashe makarantai, kun kashe masallatai. Kaga malami ɗi ɗi ya saki layi ne, ya saki layi ne. Malami da auri guda, malami da makeri da matela, wallahi duk wanda ya ce yawo zai yi, mutuwa zai yi. Dole sai ka zauna. Allah ya gane da mu. Da haka ya jama'a musulmi, wannan shine gaskiya abin da muke karantawa. Idan Allah ya hore ma wannan matsayin, wallahi in ka kwantar da hankalinka, kai mai kuɗi na, kai mai sarauta na, kuma kai malami na, Allah ya haɗa ma duka. Suleiman an ga ce kai, Allah ya ce mai, me ya kaso in baka, kuɗi ko mulki ko ilimi? Ya ce Allah, ilimi ne kaso. Allah ce to mun baka ilimi da mulki da kuɗi. Ah, malam kenan. Allah ya cishe mu. Yanzu kai Allah ya ban miliyan, na rance da Allah, ko miliyan 10 Allah ban, sai kaga na canza. Amma wurin da'awa, wurin da'awa, don sai kaga na'urorin da baka taba gani ba, sai kaga sabon tsari. Allah shi ƙara buɗe, Allah ya tuwa asiri, Allah ya raba mu da dafa dafa. Wa an Umar bin Khattab qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna Allah yarfa'u bi hadha kitab, Allah yana daga da wannan littafi a kawama wasu mutane, wa yad'u bihi akharin, kuma yana kada darajar wasu kariya. Duba dalilin Qur'ani sai Allah ya daga ku, dalilin Qur'ani sai Allah ya kashe ku. Yanzu waɗanga malamai da ka faɗa da mu, lalace da Allah wali bili to sai ba su kabar da yan uwa nana. In ga dan uwanka cikin wuta baka so, eh, ko gida ya ka ga dan uwanka baka jin daɗi. Yanzu don Allah malaman da ɗan siyasa guda ka tarawa ya gyara ka. Duba malamai, duba ɗan siyasa guda ya ce ku taru hilin ƙwallo, ku taru ko ku taru masallaci kaza, har ya taru. Waɗanga malaman sunna, na rance da Allah, da ku da malaman sunna ko ƙura su ba ku gani ba. Karanci tarihin ɗawisu ko Sufyanu Thauri ko Sufyanu bin Uyaina, ko ka karanci tarihin Imam Malik da ya lokacin sarakuna Abbasiya a Abbasiya, ka tabbatar da kai ba malamin sunna ba ne, kai dan iska ne wallahi. Allah, kai da kanka sai ka da kai dan iska haki. Dan siyasa guda ya ce wai ya tara, wai duk ku taro yana buɗe ku, ba ku ka buɗa te ba, eh. Ƙala rawi, Allah shi mai rahama, wata ran an kai wani taro na malamai gidan gwamnati. Gwamnati ce to abin da yasa ya tara ku ku malaman sunna, ya ce na malaman sunna suke nan, ina suke, ina suke? Ya ce to malam wani an malamin sunna ko malamin wani an malamin sunna, sannan kuɗi na kuɗi. Ya ce duk malamin da annan ya yi ƙarfin miliyan, ya yi ƙarfin 100,000. Malamin da ya danna 100,000, ‘yan uwa yana cikin wahala, a malamin sunna. Ya ce kai ka dai tarawa malamai ka tara, ba malaman sunna. Na rance da Allah ban kafara, duk malaman da ɗan siyasa ka cewa wasu taruri kaza yana baɗar sola, ba malaman sunna ba. Abin da kuma biya ba ku san malaman sunna ba, ku yi karatun su. Inda kun karanci ko littafan Shehu Usmanu, za ku gane malamin sunna. Ku dai an naɗa muku dama, annabi ya ce ƙarshen zamani za a sako ma kura fatar rago. To abu zan ta shige cikin tumaki, ni za ta yi cin amana. To Allah ya tsare mu da wannan musiba ya jama'a. Ai bil imani bihi, da iman da shi, wa ta'azimi sha'ani, da girmama sha'ani ne, wal amali bi, da aiki da shi. Wal muradu, abin nuhi, bil kitabi al qur'ani ake nuhi, al balighu, wanda ya kai, bi sharfin, cikin ɗaukaka da daraja, wa zuhurin, da bayyana, abin nan burhanin hujja, Muballaga, wadda ta kai koli, lan yablughuhu ghayru, wanda wani ne bai kai shi ba, min al-kutubi, na littafai, al-munazzala, wanda anka sauka, ala rusul, ga manzanni, al-mutaqaddima, ta gabata. A qawaman da annabi ya ce cikin hadisi, ai darajar martaba, jama'atin, jama'o'i, kasiratin, mai yawa, fi duniya wal akhirah, duniya da in dai Allah ya mallaka ma Qur'ani, ka tsaya inda Allah ya tsashe ka, inda annabi ya taka ma burki, wallahi duniya da lahira kana cikin ni'ima da baiwa da martaba. Bi an yuhyihi, mai rayar da su, hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi, fi duniya, nan duniya tsarkakakka. Wa yaj'aluhum, yana sanya su, min alladhina, ga waɗanda an'ama Allahu alaihim, Allah ya nima gare su, fil uquba, ƙarshe. Wa yad'u bihil akharuna, yana kada wasu malamai ga ilimi amma an walakanta. Wanda ya kamata ya bi ka, kai ka biya tai. Kaga iyakan lalaci. Kuma su ce mu ɗan malikiya. A'a, Imamu Maliki, Haruna Rashidi shugaban ƙasa ya aiko ya ce yana kira ne ya tayar kiran gadi, zai na duban gwamnoni ne. Sai ya ce gaskiya bai samu zuwa. Ya koma aikowa ya ce gaskiya bai barin karantar da al'umma ya kashe makaranta tai ya tai zuwa rangadi. Ba layi ne na ba. Malam sallah duba in ka tsaya layin ka, na rance da Allah ko haɗo ma Allah bai ƙyale shi. Abin da gubin ana haɗon gu ana takewa lahiya lau, layi abba ku tsaya ba inda an ka tsashe gwamnati wallahi ban zuwa. To gwamnatin tarayya ta baya gudunmawa, dan Imam Maliki ko baya gudunmawa yana ansa, amma habe ci shi ɗaya bai sai gida Abuja na miliyan 130 shi ɗaya hayi. Allah ya shirya malamanmu. Wai ku ce muku an kai ba awa malamai wa'azi, sama nawa ƙasa wa'azi, ƙasa nawa eh. Yanzu ɗan majalisa na kun sani ka kumanci wanda ya fito daga yankin Maiduguri, ni suna ne Yan Dume, ya ce abin da shugaban ƙasa ya yi, Bola Tinubu, bai daidai ba. Ba laifi sama ta yi ba daidai ba a ce ba daidai ba ne. Wanda an kai ba daidai ba ya ce daidai na mina hakkin Allah, kuma wallahi Allah ba zai ƙyale ka ba. Imam Malik ya ce in don taimakon da kun ka banna ga abin, wallahi ban kashe makaranta ta ya zama ne. Yanzu ɗan siyasa ɗan ƙarami ma, ƙaramin ƙaramin alaki, malaman mu yanzu ko kansila na cewa yana faɗa su su taru hilin ƙwallo, taki zai ba su. Aga ana ai kansilan ga na Allah na, ai ba a taɓa yin iri ne ba, ai abokin mu na. Allah ya shirya da mu. Kai malamai, bakin wuta ya mutu hannunku. Ai alladhina kanu ala khilafi zalika, waɗanda akan saɓanin wannan, min maratibil kamilin, na matakayan kammalallu, ila asfalis safilina, sai Allah ya maishe su ƙasan makaskanta. Kaji dalili, sai a tara ku hilin tsakuwa a ba ku 100,000 kuna munna saboda talauci da ƙin tsayawa ga Allah. Na rance da Allah, da ka tara ni hilin tsakuwa ka sa ni layi ka ɗauki hoto na kaban 100,000, gwamma in mutu da talauci. Allah ya shirye ku, Allah ya daidaita ku ga hanya. Ka jama'a, karatun ga na zo in kai ƙarshen babin ga mu taimaka ko mu aje nan. To ga munan zuwa almana alquran mi'yar, watan shi qur'ani ma'auni ne a rif'a, ɗaukaka, inda Allah, gun Allah, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Alqur'ani mataki ne wanda idan kan riƙa yanzu duk ɗaukakan makarantar ga, wai kun san abin da ka faruwa ko da ina jin ne kai kawai, malam kai mana afuwa mu kawo ma ɗiya don Allah. Wani ya toce mai, wallahi malam Musa sai ka kori mutane, wallahi bana sai ka kori mutane. Ko wani sashi sako nika samu, don Allah malam ko babu hili a manejin mu. Qur'ani ba wata mutanen mu na da jahilci. Ni yanzu ka iya tariya banda wahala, in bana gana dan wahala za ka tare ni. An riga ta yanci kuwa ta togo nan ka dada ne mata.
In rana ta hudo kana tare ta ba ka iya. Mun daɗe muna ba da gudunmawa ga ɗayan musulmi, kuma Allah ya saka mana da alkhairi, kuma muna gode, Allah ya ƙara mana. Ga munan zuwa. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce almahiru bil Qur'an, gwani wanda ya ƙware, Allah shine gwani wanda Allah ya yamma gwani wa Qur'ani ne, ma'a safaratil kiramin barara. Kun san abukani ne, wasu mala'iku ne masu yawo suna baɗan masu zikirin Allah. To su Allah zai sa duk mahaddacin Qur'ani wanda ya tsaya ga Allah suna tare da shi. Wanda ka san lokacin Annabi Isa na da rai, duk inda ya da Jibrilu a aboki ne, abu wanda Jibrilu a aboki ne, ka san babba na Allah. To haka shi makarancin Qur'ani inda ya tsaya ga Allah, to mala'iku a tare shi. Wallazi ya qara'u al-Qur'ana, wanda karatun Qur'ani, wa yata'atta'u fihi, ya dora tabarniya, wa huwa alaihi shaqqun lahu, yana wahal sai, aw shaqqun, yana wahal sai, lahu ajrani, yana lada biyu. Shi na ta tuwo makaranta ko baka iya ba? Ai mu ba mu zuwa makaranta, bakin mu bai bi daidai wurin karatu, amma wurin gamciwa da wurin ka tobara, wurin siyasa, ka shiga social media uban kowa ka ɓaci, amma wai bakin ka waya ya nauyi da Qur'ani ma ya nauyi, ai kai ka samu matsala. Wanda Qur'ani baki ne ya nauyi, wani mutum da zai mutuwa a ɗora ce ya ce la ilaha illallah, ya ce ta mai nauyi, bai samu matsala ba. Allah ya tsare mu, ku gyara in kuna gyara ya al'umma annabi. Duk wanda ka gamci ya ce wai baki na ya nauyi wurin Qur'ani, ya samu matsala. Wurin harufan shi dan bakin ka bai nauyi ba, amma wurin harufan Allah bakin ka ya nauyi. Kuma kana nan ahli sunnan ka, haba musulmin ƙwarai musulmuka dai. Qala Imam an-Nawawi rahimahullah, al-mahiru, wanda an mahiru a ihin cikon wancan hadisi, wanda ka karatun Qur'ani yana tagal tagal tagal, to lada biyu an ka bashi. A te da musulunci yana tayar da kowa, da mai ƙarfi da ɗan raguwa, duk ta yi aka da su, ba wanda aka son shiga wuta, kowa aljanna aka son ya kai. Almahiru alhadiqu, wanda ya mai hazaka, Imamu Nawawi kenan. Alkamil, wanda ya kammala hifiza har da, allazi la yatawaqqafu, wanda bai taka burki, wala yashqu alaihi, bai wahal da shi qira'atu qira'a wa talijawdatihi fi, saboda ya kware ya yanzu kamar Sudais, duk duniya ta da Sudais har da ta tsayayya ta kahu. Aka Malam Jafar Kano, Allah shi mai rahama, haka Malam Yahuza, haka Ahmad Suleiman, haka ɗan gida Malam Nasiru Gwandu, haka da Cijo ɗan Katsina, menene, Malam Bakar Adam. Waɗanda ba a shakka har da su, da sauran samari da sun ka taso matasa, haka Malam Riba, ba a shakka har da te wallahi. Da matasanmu da sun ka taso ga sunan taye, Allah ya cishe mu. Wattiqani, da kyautata shi. Wa amma alladhi yata'atta'u fihi, amma mai tabarniya, fa huwa alai wa huwa shine wanda allazi yataraddadu, ya kai ya dawo, in ya gaba shi ribas, ya gaba shi ba ko ba gane ba, fi tilawa, cikin karatu ne, lidu'ufi hifizi, don ƙarancin raunin haddatai, falahu ajrana, lada biyu, ajaru bi qira'atin, ujira an bahi lada bi qira'atin da qira'a, ko ujira an bahi lada bi ta'attati, da wahala tai, fi qira'ati, cikin fi tilawatin tilawa tai, wahin wa mushaqqatihi, da wahala da yaka bashi. Karibi tsohin ga wata tsohuwa, wallahi ko gani ba ta yi sosai, durun durun wallahi ta sheko makaranta, ta yi karatu da sahi, ta koma ga ɗiya ga jikoki, kuma da daddare ta dawo maya biyu wallahi. Waɗannan tsohi Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara yawaita mana su, Allah ya tsare mana su. Irin waɗanga tsohi su ahlus sunna gwargwadon iko, domin ko ka ce ahlus sunna ke baka idan ka gyara addinin ka ba, ai ka san ahlus sunna. Qala qadi wa ghayruhu min al ulama, ya ce da wani da malamai, wa laysa ma'anahu, bai zama ma'anarsa ba, alladhi yatata'attau alaihi lahu min al ajri, Ka gane ko? Akatharu min al ba ana nufin wai wanda ka karatun Qur'ani yana wahala ba ya hilada ga wanda ya kware. A ana nuna ma shi ma yana cikin wanda Allah ka so. Balil mahiru, wanda ya kware, a falal shi yau akatharu ajr, ya yi girman lada, li'annahu ma'a safarati, yana tare da matafa, walahu ujurun, yana da lada take kasiratun da yawa. Walam yudkar hadhihi almanzila, ba ambaci wannan masauki ba, ligairi goni. Wa kaifa ayal haqu yake risuwa da shi malla ehin malla ya taɗinu, wanda bai kyautata bi qira'atil abinan bi kitabillahi da alqur'anin Allah ta'ala ɗauki wa fi da tsare shi wa kan da kyautata shi wa kasaratu lati da yawan karatu ne wa abinan wa ruwayati da ruwaito shi ka itiqa abinan itina'ihi shi na ko ka itina'ihi, kama ainihin kudurta shi hatta mahira fihi, ko kuma ka itiqani kyautata shi har ya kware cikin sa. Wa safaratul kiram barara humul malaikatu, shine malaiku alaramman ƙwarai na Allah, ba dan kwaraka ba, ba dan dama-dama ba, ba dan ciwa-ciwa ba, ba dan ajawo ba, ba dan tsugunne tsugunne ba, ba a wurin wanga, ba a wurin wanga ana roƙo. Alaramma na ƙwarai mala'ikun rahama a tare da shi. Don haka dukkan taɓa sai Allah ya taɓe ka. Wa man atqana hifizi, wanda ya kyautata almana, man atqana hifizi, wanda ya kyautata harda ta yi, kana ma al mala'ika, zan tare mala'iku. Wa man ijtahada, wanda ya ƙoƙari fi hifizi cikin tsare shi, haddace shi, falahu ajrana, lada biyu, ajrut tilawati wa ajrul mushaqqa. Akwai lada ta tilawa, akwai ta wahala. Wannan na a ƙarshe kai shi a ƙarshe ko wallahi ba shi a ƙarshe ba mu ya haƙuri wallahi ya wuce, a bashi, a bashi har Allah ya ba mu dama wani lokaci mu koma dalewa inda muka za mu tashi insha Allah. Lamba ta 5, hadisin Anas da izinin Allah, lamba ta 24. Abin da ya zo daidai Allah ka ba.